لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu ka muna daren Litinin, daren 15 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 4 ga watan 1 shekara 2026. Wannan shine ƙasar na 1054 cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadisi Salafiya, number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani ya assasa domin da'awarsa ta salafiya. Allah idan nufi ya ji kan malam, mu kuma Allah ka shige mana gaba ka sa mu kare lafiya. Ga tambayoyi kamar haka. Wannan ce, malam, ni ɗalibinka ne, ana tambaya ta lambarka, wani lokaci ina bayarwa, wani lokaci kuma bana bayarwa. Shi malam, me ladabi da ya kamata mu ɗalibai mu ɗauka kan lambobin malamai? To, na farko dai wannan wani lokaci ne da Allah kamu tun ba yau ba kai ya kasance dama akwai tambaya tsakanin malamai da sauran al'ummar musulmi, kuma Allah ne ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. A sanannen abu ne su'alat su'alar ga sunan fatawa fatawa da malamai, wato mu'amala ce da ba za ta yanke ba tsakanin malamai da wato sauran al'ummar musulmi. Da haka ba zai kamata ba a ce malami gaba ɗaya ce ya hana damar samun lambar wayarsa, wannan ba zai ba. Da haka ba za a hana mutane su samu lambar wayar malamai ba. Sai dai kyakkyawar tambaya da mai tambaya ce yayin ladabin kira ɗin. To ladaban na farko shine ka ba malamin uzuri, domin ka kiran so 10 yana ganin kiran naka kuma ba zai ɗaga ba, saboda watakila yana wani abu da ya shafi tashi rayuwar, ko kuma yana abin da ya shafi al'ummar musulmi wanda kiran naka zai disturbing ɗin shi. Da haka sai ya ɗaga sai lokacin da ya samu dama sai ya ɗauka, sai watakila gan shi ma da kan sha biyu kira ka, ko kuma wani lokaci kana gwadawa sai ka samu ɗin. Da haka ladabin shine ba da uzuri. Kaka ce walan wane yana wa mutane wulaƙanci, za a kira shi so kaza tana ringi ba zai ɗauka ba. Ai ba siyan shi kai ka aje ba, kuma ba sakataren ka ba ne, ko ba haka ba? Kai ma ka san shugul ne da su da yawa. Da haka na farko shine ba da uzuri in an kira ba ɗauka ɗin ba, in an text ba a ba da reply ba. To a musamman yadda ake da yawa ɗin nan ma, yaushe malami zai iya rayuwa in zaman ba da amsa zai ringa yi da rubuce-rubuce, zai iya wani abu? Ai ba zai yi ba. Ina fata an fahimci wannan abu. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu na daban da ya kamata a kiyaye, kada a kira malami a cigaba da bashi labari. Da wanda ya kira ka sai ya ɓata ma lokaci minti 5 yana baka labarinsa, a madadin ya tafi kan tambayi shi kai tsaye, Sai ya fara wasu maganganu. Ranar Talata na sa farar riga, na biyo unguwarmu, sai wani mutum ya tsaida ni. In ka ce je kai ce, a malam, ina ganin yana da muhimmanci wannan maganar. Ina fatan fahimci wannan abu. Duk irin akwai irin wa'annan mutanen. To in ka kira malami, kamata abin da ka kira da shi kai tambaya. Allah gafarta malam, muna godiya, Allah saka alkhairi. Tambaya ta shine, mutumin da yake sallah sai ya fara shakkar sallar alaular ta kare ko bata kare ba, me hukuncin sallar shi? To kaga yanzu ka faɗi manufarka, sai malam ce eh, kaza da kaza da kaza ne. Ina fatan fahimta. Malam, mutum ne ya ce matar shi tafi gidanku, to wannan ya sake ta kenan? Sai malam ce ga hukuncin kaza. To amma ka kira kana ba shi dogon labari, wani in ya riƙe kuma ka yanke ce kai mai wulaƙanci, wani ma sai iya awa ɗaya. Ƙwarai da gaske ina gaya maka, wallahi wani sai da awa ɗaya malam. To wannan yana gaske. Sannan kuma daga shi ladabin shi ne kada mutum ya ringa malami flashin, dan ana yin haka, sai ya ringa maka flashin, kana ɗauka sai ya kashe, ko kuma yana cewa wallahi malam ba kuɗi da yawa da ana ko za a kira ni. Da ana samun wannan abu, ina fata an fahimta. So duk abin da yake kai ka san maka ma baka yi, kai ma bai kamata ko malamin ka ba. Ya kamata ku kiyaye wannan ladaba din. Amma daidai ne malabobin malamai sun ga yawo hannun yan al'umma musulmi don su ringa tambaya idan kamar yadda Allah ya ce ayi, idan abu ya shige musu. Kuma kana da malaman da yawa, in ka kira wannan bai ɗauka ba, sai ka kira wani, wataƙila a lokaci kuma yana da uzuri. To amma ɗabi'a ɗan adam wani ya fi so ji fatawa da kawai shi kenan. Wannan kuma ce assalamu alaikum malam, barka da kwana. Don Allah ina tambaya, shin idan mutum ya haɗu da wanda ba musulmi ba abokinsa, me zai ce a madadin yi masa sallama? To gaskiya musulmi baya fara la taɓa Yahuda wala nasara, ba za ka fara masa sallama ba. Amma in si maka za ka yi, to za ka yi masu? Sai ka yi masu gaisuwa ta gargajiya, domin sallama gaisuwa ce ta addini. Ina fatan fahimta. Gaisuwa ta gargajiya ko ba a hana ka ba. A barka dai, ya gida, ya aiki, how weekend, shikenan. Ko haka ba? A to za ka ce bai assalamu alaikum ne bayan bai nemi salama ba. To abin da ake ne sai kai mai gaisuwa irin ta mene, ta gargajiya, yadda kuke inda turanci ne kusan da ake faɗa how, hi, shikenan ta ƙare, morning, morning, evening, shikenan. Sai wannan ce sannan malam, idan ana bin liman a sallah ta bayyane, shin kai ma za ka karanta Fatiha? Idan kana bin sallar liman da yake karatu a bayyane, kamar sallar asuba da rakawoyi biyu da raka ɗaya ta ƙarshen magariba da rakawoyi biyun farko na isha, a san da yake karatu ba ka ce komai ba, za ka saurare shi ne kawai. Wannan mun yi wannan dogon zancen a karatun Sahih Muslim da muke, sai dai ba zan iya duba lambar ƙasar ba, amma in an duba cikin, tunda na rubuta lambobin ƙasar ɗin a cikin littafin, za a iya gano wajen. Shine mun tattake waje a wajen. A kwanan nan ma ana ta zuwa mun da maganar cewa akwai wani malami abokina ya ce duk sanda mutum ya karatun in dai sallah ce sai kai kanta fata dole dole. Na ce eh, wannan ba bakon abu ne, akwai malamai suka tafi akan haka din, cewa lalle in kana mamu ko liman na karatu a fili ko yana ɓoye sai ka mene, sai ka mene, sai ka yi karatu. Amma wannan shi ba shi ne zance na ƙarshe ba. Zance na ƙarshe, abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine annabi ya ce idan kana bin liman sallah, karatun liman ya wadatar da kai. Ina fatan fahimta. Man kana lahu Imam fa qira'atul imami lahu qira'a, wanda yake bin liman karatun liman ya wadatar da shi. Sannan kuma za ga aikin da wahala yadda ake, domin annabi ya ce idan mutum ya karanta, liman ya ce wala dallin, kaga a fili kenan, faqulu amin. Ina fatan fahimta. To mun san kuma karatun ba ɗaya ke tafiya ba, wannan da sauri, wannan da tafiya a hankali. In ya ce amin lokacin ba gama fata ɗin ba, ya za ka yi kenan? Za ka bar naka ne ka ce amin, ko za ka bar shi ci gaba da sai ka gama ka ce taka amin ɗin? Da dai sauran abubuwa da malamai suka kawo. Malam Nasiruddin Albani cikin Sifatu Salati Nabi, musamman al'aslu ɗin, Ya tattake fili akan wannan magana ɗin. Su kuma can sun kafa hujjoji da dalilai ne na umumi, amma wannan dalilai ne na khususi cewa ga yadda abin yake. Sannan magabatanmu kuma akan haka suka tafi insha Allah ta'ala. Da haka idan liman na karatu kana sauraron karatunsa, to ba Allah cewa za ƙurar Qur'ani mai Allah ya ce fasami wa Allah ya ce ko wa ansitu. To gashi ana karatun, ko da a titi kake tafiya ka ji ƙira'a, kamata ka ba da kunne kuma ka fahimta. To balantana kana gaban liman. Ina fatan kun fahimta. Al-istima'u, ina fatan fahimta. Wasukutu abin da ake nema ga duk wanda zai ji karatun Alƙur'ani kenan. Jama'a, kun fahimci wannan abin ko? Allah samu dace. Wa alaikum salam.
Allah ɗan ƙara min bayani kan sallaman nan, domin wani lokaci a matsayin ka na mamu ya lafaza, za ka ga Kirista ya kira ka a waya wani lokaci, sai mai ɗagawa za ka fara masa sallama.
Na'am. Mhm.
Saboda sakamakon yawaita abun yau da gobe ya sa ka saba in dai ka ɗaga waya to sallaman nan za ka yi. Abu na biyu kuma, wani lokaci su da karan kansu za su ce za su maka sallama. To da ka ji murya a layin ka yayin amsawa, sai ka ga mutum yana neman ƙoƙarin hattara da kai. Saboda gogewar shi zama da kai ya gane cewa akwai sallamar da buƙatar ka yi.
To zance mafi nagarta malam, na farko shine Allah bai kawo mutum abin da ya da kuskure, sai ka zama cikin hazar kenan, tunda kana da kwastomomi musulmi, kana da ba musulmai ba. Da haka ai wanda ya kira shi kamata fara sallama ma ba kai ba, kai da aka kira. Ina fatan fahimta. To amma a bisa kuskure sai ka fara mai sallama irin ta musulunci. To in kuskure ne wannan, Allah bai kawo maka da wannan kuskure din ba. Sannan idan har shi wanda ba musulmi wai maka sallama cikakkiya, za ka maimai da sallama cikakkiya shi ma. Wannan shine abin da ya tabbata. Ya ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah, to aka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai aka ce to annan kuma addu'a da kake mai shine Allah ya shirye da shi. Kuma za mu karatun kwanan a cikin Riyadus Salihin insha Allah ta'ala. To na'am, malam Sule ya riga ka.
A lokacin da ka zo jawabi da kake maganar salloli biyu na sallar isha, sai ka ce da sallah da raka'a ɗaya ta magariba.
Ɗan ƙarshe ta magariba ba, ai raka'o'i biyun farko na magariba.
Na'am.
Eh, raka'o'i biyun farko na magariba, ba raka'a ƙarshe ba, ta ƙarshe a ɓoye ake ko?
Na'am.
To masha Allah, malam Bichi.
Gafarta malam, wato ni magana ta da zan yi akan lambar wayar
Na'am.
To gaskiya gafarta malam, akwai wasu malaman musamman ma akan yanayin aƙida.
Mm.
In ka kira wani malamin yadda yake yi ma bayani in ka kira wani malamin kuma an samu bambanci.
Na'am.
Saboda wasu malaman malam gaskiya malam sun fi wayansu.
Na'am.
To shi yasa za ka ga mutum ya matsa ma lamba sai ka kira.
Mm. Eh.
Domin akwai wata matsala da ta faru irin wannan eh, wallahi in ba kai ba, ba wanda zai iya warware wannan matsala.
Wato akwai cakwakiya.
Domin an kira daga can ne malam sai ka ji wani canji. Shi maganar da ya ba da gaskiya ba fatawa ba ce, gaskiyar lamarin.
To na ji, kun ji abin da malam suke cewa shine wasu ɗaliban zai gama in ba malam wane ya ba su amsa ba, musamman wasu malaman an tabbe sun ba da amsar da shi bai gamsu ba ko wata babin aƙida shi.
To shi yasa.
To ai akwai malamin naka da kai da shi, yana da wahala ya zama shi irin shi kaɗai ne a cikin gari a gari. In dai manhajin salafiya kake bi, to akwai masu manhajin salafiya malamai da yawa a Najeriya masu bin aƙida da manhaji na salafiya. Allah ya mu dace. Kuma abin Bahaushe ya ce shan koko kwanciyar rai. Wani kawai shi malam wane ne da shi, shi sa ga muke taka tsantsan wajen yin magana akan malamai. Ina fatan fahimta. Za mu ga wasu kurakura, amma za mu yi ƙoƙari mu manage ɗin yaran da za mu yi magana da shi. Saboda wasu malamai idan ka taɓa su kai wasu maganganu a kai, to gaba ɗaya za su zube wa wasu al'ummar, sai kuma a yi asarar amfanuwa da sauran ilmominsu da suke da shi. Wanda kuma ba kai kaɗai ke da ilimi, kuma ba kai kaɗai ba ka gamsar da mutane ba. To shi ke sa ga ake control, amma dai muna ganin abubuwa marasa kyau da yawa gaskiya. Allah shi kyauta. Oh, wannan kuma ya ce malam, sai malam ƙarin bayani akan hadisin da ke cewa ba a haɗa jam'i biyu masallaci ɗaya, jazakallahu khairan. Ba wani hadisi ne ƙarar zai ce ba a haɗa jam'i biyu A masallaci ɗaya ba, sai dai an kalla ne, malamai sun kalli ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ayyukan magabata da kuma illoli da ke iya faruwa a wajen ba da dama a ringa salloli sama da ɗaya a cikin masallaci. Ina fatan fahimta. Tun da salaf, tun daga gashi manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama da sauran sahabbai, kamar da Abubakar ibn Abi Shayba ya kawo a cikin littafinsa, Malam Nasiruddin Albani na tattauna cikin Tamamul Minna fi Ta'liqi ala Fiqh Sunna, cewa idan sun zo sun tadda an gama sallah, ina fatan fahimta, to sahabbai suna sallah ne mene? Furada, sallu furada. Idan suka zo masallaci suka ga an gama sallah, to kowanne sai mene? Sallar shi ɗaiɗai. Kuma zai iya zama a ce hadisin ma tunda dai annabi ya gan suna haka bai kuma hana su ba. Dama daga cikin sunna ai kaga akwai takaririya ko? To salu furada, shi kanshi manzo Allah ya zo tada an yi sallah sai dai wuce gida ya hada da abin nan ɗinsa da iyalansa. Haka nan sahabbai su Abdullahi dan Mas'ud suka ci gaba da yi haka. In sun tadda an gama sallah ba sa haɗa wani jam'i din. To inda alkhairi ne wani sabon jam'i a cikin masallaci din, to da waɗannan mutane za su riga mu zuwa gare shi. Ina fatan fahimta. Domin dukkan mun san su fi mu san alkhairi, mun san waɗannan magabata sun fi san alkhairi din. Da haka ba daidai ba ne, bid'a ce a cikin addini haɗa sallo yin jam'i jam'i kala kala a cikin masallacin da yake da Imam ratibi. Masallacin da yake da liman ratibi ana khamsu salawata, an san liman ɗin, to wannan kuma a zo ana wasu jam'o'i a cikin wannan abun sabon abu ne a cikin addini, bai tabbata ba. Ina fatan fahimta. Amma masallacin da ba liman ratibi ba, ko kuma ya ɗauki wata sura da ta tirsasa haka ɗin, to wannan babu laifi. Kamar masallacin kasuwa, wannan ya gama sai da giyar zai tafi lokacin sallah zai lokacin kuma wani ya duro kasuwar, kaga ba wani liman ake da shi ratibi, ko dai da shi ma kasuwar ta tashi ma ya tashi ai sai kuma mako mai zuwa watakila. Ina fatan fahimci wani abu. Kamar masallatan mu na jami'o'i ba zai a ce da haɗa sallah lokaci ɗaya ba. Ina fatan fahimci wani abu. Sanda wannan suke wannan suna cikin laccarsa haka misali, sannan masallaci da suke airport misali da train station da sauran irin wannan, to wannan ba su ɗauki wannan hukunci ba. Amma kamar yanzu wannan masallacin namu na Albani akwai a'imma limamai ratabai da aka sa, ba ka zo ka ƙara wani jam'i ba, ba daidai ba ne. Me kake ci da sauri? Malamai suka ce in kana son jam'i da wuri ka taho da wuri mana, inda gaske ladan kake nema. An ce annabi ya ce idan ka ji kiran sallah ka bar komai ka taho masallaci. Me yasa baka bari ka taho masallacin ba inda gaske kake? Ɗaya kenan. Na biyu, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya aniya masallaci daga gida yayi alwala to zai zo masalla, sai ya zo da an gama sallah, ko shi kaɗai ya sallah, annabi ce za a ba shi ladan jam'i din. To me kake nema? To ba gar kai sallah kai kaɗai ka dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kai sallar malamai su kuma ana tantama, wannan su ce ta yi, wannan sai bata yi ba, wannan sai ka saba sunnan, sai ka dace da daidai. Amma kai din kai kaɗai kai, annabi ya tabbatar maka hadisi Abu Dawud cewa za a baka ladan kayi sallah ka samu jam'i din. Jama'a fahimci wannan abun ko? Allah ya samu dace. Da haka hadisi ne tabbatacce haka din. Wa alaikum assalam.
Ana addu'a cikin addu'a cikin sujada za a addu'a sai da larabci ko a
To yanzu wannan yana ya ɗauko wata mas'ala ne wadda akwai saɓani akan ta, wai addu'a da ake a cikin sujuda sai da larabci koko da mene, koko mutum zai isa yaren shi na inyamuranci ko na katafanci, ina fatan fahimta, ko na Chinese ma ko cin cin wani shi shan ya taɓe shi. Allah samu dace. To gaskiya wasu malaman suna ganin za ka iya da kowane yare da kake ji, amma gaskiya zance mafi nagarta kamar yadda Sheikh Islam ya karkata a kansa shine ka yi da yaren larabci kuma ka yi da al-ma'thurat wanda aka nakalto daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce ka duba duk abu da kake buƙata za ka iya samun wanda ya zo a cikin hadisin manzon Allah, sai ka ɗauka. Kai misali a ce kana fama da rashin aikin yi, ga bashi ya dame ka, to wannan ka ce ya Allah ka bani aiki ka raba ni da bashi, sai ka ɗauko Allahumma kafi, Allahumma inni, Allahumma kafini, me ayan da addu'a nan? Eh, Allahumma kafini bi halalika an haramika wa agni bi fadlika amman siwaka.
To wannan tafi wanda za ka yi rakkaba da kanka. Ina fatan fahimta. In arziki kake so ustazu, ai akwai Allah marzuqani rizqan wasi'an ko? Ina fatan fahimta. Innaka anta khair raziqina, alam as'aluka al-huda wa tuqa wal afaf wal gina. Abinda malamai suka ce, in dai ka duba cikin abin da manzon Allah ya zo, zaka samu bukatarka a cikin su. Da haka in ka haka sai ka kuma cewa sabanin malamai din gaskiya. Wa alaikum assalam. Za ku bari a karatun nan kuwa? Kuma dogayen hadisai muke da su fa yau fa. Na'am.
Malam, game da
Na'am.
Wajen ina zai je?
To shi wajen masallaci menene shi? Masallaci ne. Ka fahimci abu, wato abun da ba ku fahimta ba, shi musulunci kullum yana doɗa kafar ɓanna. Idan aka bar wannan kafafa a buɗe, za ga wani ana sallah yana ce yana alaye alaye, sai an gama sai ya zo na gyaggyara kafa, gyaggyara riga, sai ga zo sun bi shi. Kafin ka ce haka ya zama limamai guda biyu a masallaci. In yi magana sai ce wancan bai da tajwidi. Ka fahimci wani abun ko? Wannan duk shubuhohin masu ƙoƙarin irin magano da ake kawowa na ƙoƙarin ruguza ma'anar sunna da ta tabbatar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wata sunna tabbatar ga manzon Allah, sai ka samu wani waɗanda ba batattu suna da wata shubha da suke sawa da ruguza ma'anar wannan sunna din. Ina fatan fahimta. Duk wata sunna kawo sai ka ji wani ya ce maka kaza. Yanzu ka ce Allahu akbar, ka ɗauki hannu ka ɗora ƙirji, ba sunna ba ce? To sai ya ce maka an ka haka ka nuna kamar kana hutu ne. Ina fatan fahimta. Sai ya ce maka ai mazhabin malikiya ba ta ɗauka ba. To yanzu ka ga wannan gashi dai ya tabbata ga Allah, amma ana kawo sun maganganu na arusa mene? Arusa ma'ana kawai. So ba a kallon irin waɗannan maganganu, watsi ake da su malam muwadda. Allah sa mu dace. Wannan kuma ta ƙarshe cewa wai yana son hukuncin aikin ɗan sanda a shari'ar musulunci. To karatun Malam Asgar, Juma'a da Malam Asgar ya yi huɗu ba, to ya yi maganu masu kama da waɗannan bayani kan zalunci. Magana ce mai faɗi gaskiya, amma a irin situation da muke ciki na Najeriya, to shine ba da za ka yi ka fita. In muka ce ba za mu yi ba, muna tsaka mai wuya. Ko dai mu ce ba za mu yi ba, duk sauran abokan zaman namu, abokan adawa su je su cike wajen. In suka cike wajen kuma su zo su yi hukunci a kanmu. Ko kuma ɓanna ce, taimakon azzalumai ne kuma. Kun san taimakon azzalumai kuma? Dan a nan yanda malamai suka gabata ma ba dan sanda ba ma mai taimako, shi ma na cikin azzaluman ne. Don annabi ne ke wa'azi kan cewa waɗanda suke taimakon masu azzaluntan mutane da ansar dukiyarsu da kaza da kaza ba za su shiga aljanna ba. Akan tabi Imam Ahmad bin Hanbali, su waye mataimaka azzaliman? Masu masu girki, masu masu kaza. Ce a'a, wayannan ai su ma suna cikin azzaliman ne. Direbobinsu duk suna cikin azzaliman. Ballantana sakatarori ita ma Allah ce irin PA PA ɗin nan da SA SA din suna cikin azzaliman su ma. Suka ce, malamai suka ce kaman Ibn Mubarak ne kowa cikin suka ce mai iya sai masa da takardar da a rubutu, mai sai masa da biro shine mataimaki din. Shi ma ta shafe shi a awanu zalama kenan, shi ma laifin ya shafe shi. To amma wanda ke masa kamfen kuma ce a ai wallahi sai ku, sai ku, ai ana nan ana yaba abin da kuke, wallahi yallaɓai sai ku, ai wannan aikin da kuke yanzu duk garin labarin ku ake. Shi yana cikin zal wa ma aktharuhum, suna nan sun cika gari saboda kawai a ɗiba a bashi abinda ba zai ishe shi ba. La yasmini wa la yughni min ju'in. Masu reposting da posting da abubuwa duka suna cin azzalama.
To da haka ɗan sanda a wannan halin muke ciki, da a ce wata gwamnati ce ba wani ba, sai a ce to duk gwamnatin da take tana zaluntar mutane, ba ta tsare dokokin Allah, ba ta adalci a kansu, bai halarsa kai aiki ƙarshen ta ba. Don ta aiki ƙarshen ta taimakon su ne. Ina fatan fahimci wannan abin. Amma in gwamnati ta adalci ce, ta mutanen kirki da ake adalci, to wannan kam za ka zama ɗan sanda, za ka zama revenue mai ansar revenue. Amma ku ji ansar revenue fa, ba amsar tax ba. Ko bambance? Don tax zalunci ne tsabage shi. Tsabar zalunci ne malam, sabo aka fille a sabon leda malam. Kun fahimci wani abu? A musulunci ba wannan tax ɗin. Wanda suke cewa ma a musulunci za a iya ansar tax fa, cewa suka idan ya zama baitul mali, government treasury ba komai, gashi ana da buƙatar wani abu za a kawo mana hari misali, ko kuma gada za ta ɓalle a rasa wucewa, to a nan khalifa zai cewa to kowa, kuma ba kowa ba talaka ba, masu arzikin al'umma ake bi a sa. Ku sani a tsarin musulunci sai ado masu arziki, amma kai da kake haɗa 800 da ƙyar a shekara, ai kai cikin talakawa ma ƙasa ƙasa ne ko? Eh? To yanzu mutum na samun miliyan 1 a shekara ma dan Allah ta ishe shi? Ko ba ka da mata dai miliyan 1 ba ta ishe ka ba. Saboda miliyan 1 nawa kenan, ba dubu ɗari, bai ma kai 100,000 ba kenan. Ko? To inda za ka ci abinci mai kyau da safe, ka ci da rana, ka ci da dare, musamman ma samari indomi da kwai. Ina fatan fahimta. Na mutum zai kashe kullum tsakani da Allah. Kun gani? To, malamai suka ce to irin wannan idan ya zama an samu kai cikin irin wannan yanayi, to a nan ne malamai suka ce ya halasta a sa temporarily, shi ma temporary fa, a sanya haraji akan masu kuɗi, a tattaro a biya wannan buƙata. Idan aka roron buƙata shikenan sai a daina ansa kuɗin mutane. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Amma haka kurin talaka fitik mai samun 800,000 ko miliyan 1 ko miliyan 2 a shekara ko miliyan 3, kawai a zo a samar haraji a kwashi kashi 15 a cikin dukiyarsa, kuma shi bai ma san me za a yi da su ba, ko ba abin da gwamnati ta tsare masa. Ina fatan fahimci wannan abin. A ce za a kwasa, sannan kuma a ce wai haka ne za a gina tattalin arzikin ƙasa. Na ga sarkin Kano yana wannan magana, an da gaske ne magana a Facebook dai na ga ana turawa. Ban san gaske ko yi magana cewa wai wannan tsari na gina tattalin arziki. Kai sarkin Kano ba ka tunani ba. Kai ne ka ringa matsawa ce a cire subsidy. Da kan kuma kana cewa ina kuɗin subsidy suke. Ko ka manta ne? Kai ka ce a cire subsidy, subsidy ake ba shi ke janye kuɗin ƙasa. To yanzu an cire subsidy ɗin, ina kuɗin ƙasar suke? Idan har ya zama subsidy aka cire ba a san inda kuɗin ƙasa suke ba, to in an sa tax ɗin masu ba san inda suke ba. Ƙara jefa mutane cikin uƙuba da farashin abubuwa da sauran abubuwa. Da haka wannan ba tsari na musulunci ba. Tsari na musulunci, musulunci yana da tsarin da yake amsar, yake tada tattalin arziki. Kuma tsarin musulunci shi kaɗai ne adalci, shi kaɗai ne adalci. Wannan tsarin na turawan yamma capitalism ne, zalunci ne tsabarsa, na wasu tsiraru su tirsasa su matsa wasu masu yawa su ƙara jin daɗi da 'yan kusa da su, su kuma can su ƙara shan wahala. Ina fatan fahimta. Ko su can Amerika daban da zaka an yi titi, an yi menene kaza kaza, ka ga wahalar da ake fama da shi ma din ai. Su ko manyan suna jin daɗi, kaga abin nan, ƴaƴansu ana raka su makaranta da manyan motoci da sojoji da 'yan sanda. Ko naku shi kenan ajiye muku dogo mota. Ina fata kun fahimci wannan abun. So sarki bai wannan bai tunani mai kyau ba gaskiya. Ga littafai da malamai suka rubuta al'amwal, ga al-kharaj, al-kharaj guda nawa malamai suka rubuta. Abu Yusuf ya rubuta al-amwal, Abu Ubaidin ya rubuta da sauran malamai. To kuɗi da ake amsa hannun mutum su ne wanda Allah ya ce amsa, don dukiya ta Allah ce. Allah ke da ikon cewa a anshi kaza a ba da kaza shi kaɗai. Da haka Allah abin da ya sa akan dukiyar mutane kawai shine mene? Shine zakka. Shi da take dole dole kawai.
Ita ce zakka take dole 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 ka ɗauka ka bayar. Amma su ka ga ransu da zakkan ma, hatta ita zakka kamar na gaya muku nan a taliki da muka gabatar da wannan mutum ya zo bayanan shi shine 2.5, ka kasa 40 ka ɗauki kashi ɗaya ka ba da karɓi 39. Amma wannan an ce za a kasa 100 a kwashe kashi 25. Eh, a'a, in kuɗin naka da yawa nake ma magana. Idan ka tara kuɗin sun ka ci riba da ta kai naira miliyan, ta kai miliyan 10, ai shikenan ka san za a gwabce maka ne, sai an kwashe miliyan 2.5. Ka kuma dole ke tunanin to ta ina ko miliyan 2.5 za ta fito akan ku talaka, dole ta za ta fito. Na fatan fahimci wani abu. Su aka ɗan wa abin da ake cewa ayyuka a irin hukumomi wanda suke bayyana da zalunci a ciki, mun tsinci kanmu ne a wani ne kamar da malamai ke ba da fatawa, shine sai ka shiga da kyakkyawan niyya, ka yi ƙoƙarin rage ɓanna da gwargwadon abin da Allah ya sauƙaƙe maka. Ko mace abin ba daidai ba ne mu zare hannayenmu gaba ɗaya ciki. Idan muka zare to mun aukar da kanmu ɓanna mafi girma ne, amma shiganmu ɗin mun auka ɓanna mafi ƙanƙanta ne. Da haka irtikab a khaffa darraini, sai a shiga don kaucewa ɗaya daga cikin manyan matsaloli a koma zuwa ga ƙarama, sai ka ga an sassauta. Kuma mu mun ga irin haka a wurare daban-daban da muke zuwa kudancin Najeriya, ga cewa 'yan uwanmu wanda suke musulmai suna da kishi a kanmu. Wanda ke zuwa kudu ya san da wannan abu, wanda inda ba namu ɗin zakashinmu ya bushe. Allah ya samu dace. Oh, yau tambayoyi sun cinye lokaci. Malai ce babu qatl Ka'ab ibn Ashraf. Babun zai bayani game da kashe wannan Bayahudi mai suna Ka'ab ibn al-Ashraf. Shi wannan Ka'ab ibn Ashraf aka ce Bayahudi ne, amma asalin shi Balarabe ne daga ƙabilar Tai. Baban shi ya taɓa yin ta'addanci a wani gari can wajen ƙasar Yemen, sai ya gudo Madina, sai ya haɗa alaƙa da Yahudawan Banu Nadir. Aka haife shi a nan, ya girma a nan, ya zama babban mutum a cikinsu. Aka ce shi wannan mutumi dai Ka'ab bin Ashraf ya kasance mutum ne mawaƙi, Allah ya hore mai iya waƙa, sai ya zama yana zambatar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya waƙa a cikin waƙa ya yanki manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya waƙa yana ƙara wa kafirai ƙaimi akan su zo su yaƙi manzan Allah. Ko da sun ji sanyin gwiwa, idan ya waƙa ya waƙa sai su ƙara samun karsashi na zo su faɗa da manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Ya zama yana cin mutuncin muminai, ya cika ya kai ƙwalƙwal wajen cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan bai hudi sai zama wani musamman ne a wajen adawa da musulunci, da zagin musulunci, da zagin manzan Allah, da kuma ƙoƙarin kawo rikici, har da gudunmawa ta kuɗi da abubuwa dai a zo dai a ga bayan addinin musulunci. To shine za mu ji cewa manzan Allah ce kaiwa zai ɗauki mataki, ina sojojin kundin bala. An fahimta ko? Yau amma kundin bala na tsaye da mene? Gaskiya da adalci, ba kundin bala ta zalunci irin na Amurka ba. Malaci qala haddathana Ali bin Abdullah, tunda mun kan jiya sai mu bi kawai da fassara ko? Malam ce sami'tu Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ma yaqulu, na ji Jabir dan Abdullah Allah ƙara masa da yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce mallika Abi bin Ashraf, waye zai yunkura ya je yi min maganin Ka'ab dan Ashraf? Fa innahu qad adallaha wa rasulahu. Abin da yasa za a ɗauki mataki a kansa saboda ya cutar da Allah, ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba dan ya ƙi ba da rijiyoyin mansa a tatsa ba irin na Amerika. Wannan bai kama da na Turawa da muke gani a duniya ba. Kaga shi wannan saboda yana cutar da Allah, yana cutar da manzon Allah, yana cutar da musulmi, ya zama matsala ne a duniya a lokacin ko. To amma ita Amerika ta je Venezuela ta juyi mulki fa, ta je ta abin nan saboda an ƙi ba ta haɗin kai, tana son man fetur kuma tana jin haushin kuɗi daloli da take ɗiba tana biya.
Sannan shugaban ƙasan ya kuma koka da cewa wannan zalunci da ake a Gaza ya kamata a dakatar da shi. Ina fatan fahimci wannan abu. Tunda su riba ta yi yawa, zalunci yawa, duk technology da abubuwansu na arziki da haraje-harajen gashi nan America tattalin arzikin ta ƙara ƙasa yake, kuma ita ke buga dala duk duniya, kuma ana kashe dala, amma har yau arzikin cikin matsala yake. Innal ladina yakuna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Da haka arzikin su bai taɓa zama waje ɗaya ba. Da haka yanzu dole dai su nemi wani waje da za su yi mene. Shi sa Trump ya tafi America, ya tafi East, Middle East, ya tafi je ya tattalo kuɗi. Salman da ya je America aka tattala, aka sa dala biliyan kaza, aka ƙara mai jari. Can ma dai suka tattara mai kuɗi dan dai wai a tashi ta ko maɗa tattalin America. Dole bai isa ba, shi ne sai sun faɗa Venezuela, tunda ita ce aka ce wadda ke da mai dankare a ƙasa saboda na kowace ƙasa, ita Venezuela ɗin. Kuma sun taɓa haɗa masu yaƙin basasa ma, da ƙyar aka samu kan yaƙin basasa. To shine sun duro Najeriya wadda suna za su taimaki Kiristoci. To kuma Venezuela ma kusan 90% mutanen Kiristoci ne. Kaji wani abu mamaki kuma. Nan kuma su ne minority kamar yadda Netanyahu ya faɗa. Nan kuma an zo a kare su. Kuma ga can abin nan a Gaza, coci coci sun bi sun rusa coci coci, kuma a can sun kakkashe Kiristocin. Wannan irin double standard ne a cikin duniya ake haka. Wannan ko kunya ba su da shi, ku yi ƙarya. Amma Allah ya sa zamani ya kawo, Allah ya kawo mu zamani duk an gane ƙaryarsu da cutarsu. Allah shi kyauta. Da haka manzon Allah cewa zai je ɗauki mataki akan wannan saboda cutar da Allah da manzon sa yi. Faqa Muhammad bin Maslama, sai Muhammad ibn Maslama ya miƙe, faƙala ce ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, atuhibbu an aqtulahu, so kake in kashe shi? Qala na'am. Manzon Allah ce eh. Qala sai ce fa adilli an aqula shay'an, to ka ban dama idan halin yani ya kama in faɗo ta magana. Sai dunkule. A wasu wuraren suka ce ya ce to ko da ya kama zan faɗo wasu abubuwan da a zahiri zan nuna ina tare da shi akan yankakka da yake yi. Ina fatan fahimta. Zan bayyana mashi kamar muna tare akan haka ɗin. Ya ce eh, manzala ce jika. Annabi ya ce amma ka je kai shawarar Sa'ad bin Mu'az, wani sahabi shugaban Ausawa. Da ya je shawarar sai ya ce in ka je ka ce mai kaza, ka ce mai kamar yadda abin ya faru a nan wajen. Sai yake cewa fa'atahu, qala sai ce ko fa'atahu Muhammad bin Maslama fa qala, Muhammad dan Maslama sai je sami Ka'ab sai ce inna hadha rajula qad sa'alana sadaqa, wannan mutumi ya zo ya ce mu bashi zakka, wannan qad annana, gashi ya wahal da mu. Anna shine at-ta'ab, al'anan shine at-ta'ab, ya wahal da mu, ya jigatar da mu. Wa inni qad ataituka astaslifuka, na zo ina roƙonka bani bashi. Is as-salaf shine bashi, an fahimta ko? Da salam da salaf duk suna cewa bashi ne. Sai ce wa qala, sai ce wallahi aidan latamullunahu. Ya ce haba wa ai an bana bakwai ne ku, wallahi sai kun gundura da wannan mutumi din, wato ya samu kafa. Kun fahimta? Yawwa, sai ce wallahi sai kun gundura da shi. Qala sai ce inna qad taba'nahu, ya ce mun bi shi, fala nuhibbu an nada'ahu hatta nanzur ila ayyi shay'in yasiru sha'anuhu, bai kamata mu bar shi ba sai mun ga ina al'amarin shi zai kare, zai kai ga nasara ko faɗuwa. Ina fatan fahimci wannan abun. Ya dai ƙara ziga cewa ai kuna nan ba ku ba sai ya kaza, yana ta ziga Muhammad dan Salama dai yana jin shi. Ya ce qad aradna an tuslifana wasqan aw wasqaini, mun zo ne dan ka ba mu rance ko bashin, wato ausiki ɗaya ko ausiki guda biyu. Wa haddathana Amru gaira marra, malai ce Abiyu dan Abba dan Madini shine ke faɗin wannan magana cewa wa haddathana Amru gaira marra. Amru da ya kamata mu Sufyan Sauri ke da wannan magana din, dan ya ce wa haddathana domin shine ɗalibin Amru a nan, Amru dan Dinar ko. Ya ce wa haddathana Amru gaira marra, Amru ya ba mu wannan hadisin ba so ɗaya ba, amma falam yadhkur wasqan aw wasqaini, Bai faɗa mana wasqu qawsaqaini ba, amma dai a wannan kuma ya faɗa mana wasqu qawsaqaini din. Fa qultu lahu, sai ce da shi, fihi wasaqan aw wasaqaini, a cikin wannan hadisi akwai wasaqa wasaqaini. Fa qala ura fihi, sai ce ina tsammanin ciki. To dama ilmin hadisi akwai mene? Wa minhum man haddasa wa nasiya. Ina fatan fahimta cewa malam ina ganin ka ce mana wasa kiɗe ko wasu ƙibi fa, sai ce ina tsammanin lalle wannan karatun na ciki. To kuma ya ba su shi da wannan ɗin a baya. Sai ce wasqan aw wasaqaini. Fa qala na'am, sai ce eh haka ne akwai. Irhanu, fa qala na'am, sai shi wannan wanda ke suna Kab sai ce na'am, eh na yadda zan baku, amma irhanuni, sai kun bani jingina, sai kun bani jingina abin da kuke ji a bashin bankin collateral, sai kun bani abin da zan samu ƙarfin gwiwa. Ƙalu, suka ce ayu shay'in turidu, me kake so a baka jinginar? Qala irhanuni nisa'akum, ku je ku nemo mun tsala tsala ƴan matan ku bani jingina. Ina fatan fahimta. Qalu, sai suka ce shi kaifa narhanuka nisa'ana, ta ya za mu baka jinginan matanmu? Wa anta ajmalul arab, ga ka kai ne ka fi kowa kyau cikin larabawa. Ya jinjina kai ba. Ina fatan fahimta. Eh, watakila zama gaske, malamai suka ce watakila zama kyakkyawan da gaske, watakila ko mene ba a ake mashi kawai. Yawwa. Ƙala, sai ce to irhanuni abna'akum, wannan bisa wato ku bani jingina ƴaƴanku. Ƙalu, suka ce kaifa narhanuka abna'ana, ta ya za mu baka jingina ƴaƴanmu? Fa yusabbu ahaduhum, in ɗaya ya girma a ringa zagin shi ana aibata shi. Fa yuqalu, sai an ga cewa ruhina bi wasiqin aw wasaqaini, an taɓa ba da jinginin shi akan buhu ɗaya ko buhu biyu. Hadha arun alaina, ce wannan kuma abun kunya ne a gare mu. Walakin narhanuka la'ama, sai dai za mu baka jinginan makamai in ka yadda. A wata ce kuma sai wata aka ce kuma ka san muna cikin buƙatar su. Qala Sufyan ani aslah, Sufyan sai fasara alla'ama da cewa mene? Su ne makaman yaƙi. Fa wa'adahu an ya'tiyahu, sai mai alƙawari cewa ya zo ya same shi ya kawo makaman. Mun fahimta? Sannan sai ba shi wannan buhuna da ya nema na bashi da yake nema. Kaga Muhammad dan Masalama ɗin yana da wayan bala'i, ko ba haka ba? Yana da ya bashi jingina ko raƙo, amma sai ya waye saboda in ya gan shi da makamai kaga ai ba zai mene ba. Yawwa, in mutanen garin sun gansu da makamai ba shi mene ba, ba su ji wani abu ba, kawai sun san to an zo a abin nan ne kawai shikenan. Allah sa mu dace. Sai ce fa wa'adahu ayto laylan, sai mai alƙawarin cewa to su haɗu da dare, zai zo da dare sai bashi. Wa ma'ahu Abu Na'ila, tare da Muhammad dan Maslama akwai wani sahabi mai suna shi kuma Abu Na'ila. Shi duka wannan da Muhammad dan Salama da Abu Na'ila suna alaka da shi Ka'ab din. Ina fatan fahimta. Abu Na'ila sun sha nono da Ka'ab, da haka dan uwan shi ne. Kun fahimta? Shi kuma wancan uwar shi Muhammad dan Salama yar uwar shi wannan Ka'ab bin Ashraf din ne. Ya ce wa huwa akhuhu wa huwa akhu Ka'ab bin Rada. Gashi ne sai ce ai shi Abu Na'ila din dan uwan Ka'ab ne, sun sha nono tare. Fada ahum ila al-hisni, sai kira su su shigo ganuwa. Al-hisn ganuwa, ko da Bahaushe ba Kano sai ce badala ko. Fa nazala ilaihim, sai sauko zuwa gare su daga ɗakin shi ko daga benen shi kenan. Fa qalat lahum ra'atuhu, sai matar shi tace da shi aina takhruju hadhihi sa'a, a daidai wannan lokaci na zaka fita? Kun fahimta? A wata ta ce mashi wa innaka muharabun, kai kuma ka san abokin yaƙi ne, kana cikin yaƙi ne fa, a kira ka cikin dare ka sauka. Faƙar ce inna ma huwa Muhammadu bin Salama wa akhi Abu Na'ila, ce ai kawai dan uwa Muhammad dan Salama ne da dan uwan nan na Abu Na'ila, kin gane shi? Wa qala ghayru Amr, wani wanda ba Amr sai ya ce qala ta ce asma'u sautan ka annahu yaqturu minhu damu, ta ce sautin da nake ji ina jin ɗagar jini a jikin shi. Sautin ba ka ji ta fasaha ta wannan matar. Asma'u minhu ka annahu yaqturu minhu dam, ina jin sautin nan, ina jin jini na ɗaɗɗaga a cikinsa.
Wurin ya bai dage bai ga ita ce ina jin na ji sharri a cikin sautin nan, domin da ya zo abu na sai ɗan kira shi ya Ka'ab bin Ashraf. To a jin kiran da ya mene sai ya ji shine zako. To a kiran ita har Allah ba ta firasa ne ko fiɗina waye, ta gane cewa wannan muryar akwai wani abu a ciki. Ina fatan fahimta. Shi kuma jiji da kan tsiya da san sai ya kushe, ya samu abokin da su kushe mai manzan Allah, ya samu da zai ziga su akan manzan Allah. Dama abin da yake nema kenan, sai ta ƙwaƙwalwa ta dode. Ka san idan kana da harin wani abu, abin da ya maka farko sai ka ƙetare shi maka baka sani ba, domin idan shi ya rufe ne kawai bai yanzu ya ba su rancen abinci, in abincin nan ya ƙare ga makamansa a wajen ya ziga su har sai manzon Allah tawaye shi duk taki ɗin shi kenan. Da haka yanzu wannan shawarar da matar take bashi da hasken take mashi, kai yanzu dama ka san fa kai ba shiri kake da manzon Allah nan ba, komai zai iya fara tsakaninka da shi, kana abokin yaƙi ne, ma'ana kuna yaƙi fa, a kira ka cikin dare ka sauka, kuma ka je ɗin murya ka kira, amma kuma ya ce ake bari kawai babban mutum an ake bai gudun mutuwa, eh gashi ka zai ce. Qala inna ma huwa akhi Muhammad bin Salama wa radi'i Abu Na'ila. Ce ke dan uwana ne Muhammad dan Salama da abokin shayarwata na Abu Na'ila. Innal karima law du'a ila ta'atin bilayl. Ai babban mutum idan aka kira shi ko da za a soke shi da daddare, la ajaba, wallahi sai ya amsa. Ni yanzu har na kai ga matsawacin za a kira daren kasa fita. Kun fahimta? Wato wannan ƙananan mutane suke wannan jin tsoron. Qala sai ce wa yudkhilu Muhammad ibn Salama ma'ahu rajulaini. Sai Muhammad dan Salam Maslama ya shiga da shi da wasu mutane guda biyu wajen wane? Wajen Ka'ab. Yanzu sun zama su nawa kenan? Su huɗu. Ga Abu Na'ila, ga shi, ga kuma wasu mazaje guda biyu. A kila Sufyan, aka ce Sufyan sammahum Amru, malamin ka Amru bin Dinar ya ambaci sunan waɗannan mutanen. Qala samma ba'dhum, ya ce eh ya ambaci sunan wasu. Qala Amru, Amru ce ja'a ma'ahu bi rajulain, ya zo da wasu mutane biyu. Wa qala ghairu Amrun, wasu wanda wani malamin da ba Amru din ba kuma cewa yi Abu Abbas bin Jabrin wal Harith ibn Aus wa Abbad bin Bishir. Kenan sun kai guda uku, sai zama sun zama su biyar kenan a wannan ruwaya din. Qala Amru, sai Amru ke cewa ja'a ma'ahu bi rajulaini, shi da Amru ke cewa mutane guda biyu, amma wata ruwaya da ba ta Amru din ba ya ambace su har sun kai guda uku. Fa qala ce idza ma ja'a Muhammad sallallahu alaihi ke cewa idan shi Ka'ab ya zo, fa inni qa'ilun bi sha'rihi, ni ɗin nan zan faɗi magana game da gashin kansa, ko kuma zama ƙa'ilun bi ma'ana zan yi wani abu da gashin kansa, fa'ilun bi zan wani zan ai zan wani alaye da gashin kansa, ko kuma zan yabi gashin kansa. Fa ashummuhu, sai in shaƙi gashin kan nasa. Fa idza ra'aytumuni, idan ku gani, istamkantu min ra'sihi, na samu dama a kansa, kansa ya tabbata a hannuna. Ina fatan fahimta. Fadunakum fadribu, kawai ku sara kan banza shikenan kawai. Ina fatan fahimta. Wa qala mara, wata lokaci ke cewa summa ushimmukum, zan kamo kan in sha kanshin turare, tunda ango ne, kuma zan ba ku ce da Allah ku dan ji kan kanshin wannan bawan Allah, sai kanshi yake na angwaye. Kun fahimci abin ko? To fa nazala ilaihim, sai ya sauko zuwa gare su din, mutawashihan, ya ratayo takobinsa, shine tawashshah, ya ratayo takobinsa, huwa yanfuhu minhu rihun tayyib, turare, ƙanshin turare mai daɗi yana busowa daga gare shi. Faƙala sai ce ma ra'aytu kal yawma rihan ay atyaba. Sai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke cewa kai, ban taɓa ganin wani ƙanshi mai daɗi ba kamar yau ɗin nan. Ma'ana yana mene? Yana yaban ango, ashe ango zai kwana a lahira. Wa qala gairu Amrin, wani wanda ba Amr ke cewa, qala ya ce indi a'tar nisa'il arab, ya ce ai ina da wata amarya ce wadda duk Laraba ba wanda kai ta turare, a'taru ta fi kowace mace ƙanshi, akwai sa turare da kaza da kaza. In ka ga ma kanta da aka ce mata turare yana ta surutu ne.
Wa akmalul arabi, kuma ta fi duk wata balarabiya cika. Ya fara zuguguta matarsa. Yawwa. Qala Amru, sai Amru ke cewa, fa qala, sai ce, a ta'azzanu li an ashumma ra'asaka? Ka wannan kanshi zai yi ka bani kanka in shaƙa, in dan shafa albarkacin ka, ma dan shafa a jikina? Qala na'am, sai ce me zai hana? Ah, bismillah mana. Yawwa, fa shammahu, sai ya shaƙi kan ƙanshin. Summa ashamma ashabu, sannan sai ce kuma ku dan shaƙi ƙanshin kan ango. Summa qala, sai ce a ta'athanu li, kai dan Allah dai bai ishe ni ba, za ka bani dama dan ƙara shaƙa ƙanshin kan nan naka? Qala na'am, na'am. Falam mastamkana minhu, to da ya samu dama, kaga duk wancan ana tafa mai alayar dan ya saki jiki, to ya saki jikin da aka ƙara kama kan, ba zai ɗauka wani abu zai biyo baya ba. Ina fatan fahimta. Kawai sai ce a falan mastamkana qala dunakum, ya ce ga kunan gashi. Wa qatalu, sai suka sare wuyan banza. Summa ataw nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fa akhbaru, sai suka zo wajen manzon Allah, suka ba manzon Allah labari cewa to an gama da shi. Aka ce suka zo da kan suka ce manzon Allah gashi nan. Ya fahimci abin ko? A wajen saran Abu Na'ila aka ce takobi ta yanke shi haka a hannunsa, shi ma ya ji ciwo. Ina fatan to ai kaga tunda kan na hannu dole zai dan abin nan. Ana zuwa shi ne manzon Allah ya ce muga wajen shi da annabi ya tsofi shafa kawai sai warke. Ina fatan fahimta. Wannan su ne special force da ake da su a zamanin duniya da ke yanzu, ko ba haka ba? Da kuma special assignment. Dole ku samu akwai wasu 'yan sojojin kundin bala. Eh, kuma ana ba su training. Duk duniya ana samun irin haka a sojoji yanzu. Ai wanda suka je suka ɗauke sojan a shugaban ƙasar Venezuela, ai su ma 'yan sojin kundin bala ne ko na America, Delta Force ake ce da su ko? Ku dai ba ruwanku da bibiya, kai an raya sunan su, kai na san kana bin labarun duniya. Delta Force su ana musu wani training dama don irin wannan kundin bala. Amma fa Delta Force sun kasa ɗauko mutum ɗaya cikin shugabannin Falasɗinawa. Allahu akbar. Abin da ban mamaki fa. Falasɗini ka ganta yar gata na yar haka ziri gata na. Can kuma Venezuela ƙasa ce country mai zaman kanta da tattalin arziki da komai. Amma cikin awa ɗaya an gamu da ɗauke shugaban an tafi da shi. Amma waɗannan ga su nan Falasɗinawa nan ba wani mutum ɗaya cikin so shugabannin Falasɗinawa da a taron dangin Amerika da Isra'ila da Germany da Faransa da Ingila da Canada a farko da Italy ma a farko da sauransu, duka sun taru, ba sai ya kamo Ismail Haniya ba, bai kamo ba sai ya kamo Sinwar ba, ba sai ya kamo Abu Ubaida ba, duka ba sai ya ɗauko guda ɗaya ba. To wannan alamar akwai ban mamaki ba. Can ko Amerika ita kaɗai ce ta turo wannan suka zo ka ɗauke wannan gaba ɗaya. Kai, anya ba wani abu kuwa? Ba conspiracy a cikin wannan abun kuwa? Wace nan dole ƙasa ce kawai za a zo a ɗauke shugaban ƙasar ta cikin awa ɗaya a tafi da shi, kuma har yanzu babu response. Ina fatan fahimta. Ai ko dukan dai, ko ka kai dukan za a kai mari ɗaya ne a maka 10 dai ka ɗanyi ko? Ka duba ikon Allah, kuma ka duba da wannan fursunonin yaƙi na ƙasar Isra'ila aka kama na Falasɗina wannan. Duk yadda suka yi ba isa kamo mu, ba su iya ɗauko mutum ɗaya ba. Yau a ce sun kamo nasu ne saboda ƙarfin tsiya ko don technology ko don kimiyya ko drones da suke yawo a Falasɗinu, ba su iya ɗauko mutum ɗaya ba. Sai da aka zauna aka yi rubutu a takarda a teburi, aka yi ta sulhu shekara 2, sannan aka yi ba su wannan abun. Amma jibi wannan mutum kawai shi kenan kamar wata kaza turawa ma, ba ma kaza Hausa ba, don kaza Hausa ta yi kwakwa zuwa kya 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 ta da mutane. Kaza turawa ce kaza ka mene sai ka same ta ƙara kwantawa ma don lalacewa. Allah ba asiri. Wata na ganin ko dai akwai haɗin kai da baki a abin da ya faru Venezuela wanda bai bayyana a gare ba yanzu, ko kuma dai ta zama mashirminci ƙasa kawai. Ga ki da arzikin da kin fi na kowa a duniya. Reserve ɗinta wajen 300 da wani abu. Ina fatan fahimta, a ce ki zo a maki wannan abu. Allah kyauta. Kuma na nuna cewa wannan dimokuraɗiyya da suke ta kira a kai duk aikin banza ce kenan.
Wallahi musta'an. To sharhin wannan hadisi, bari mu karasa ɗaya hadisin da yake da alaƙa da shi, shine qatul Abi Rafi'in Abdullahi ibn Abil Huqaiq. An fahimta ko? Shi wannan shi ma bai hude ne, shi Abu Rafi'in ba, Abdullahi ibn Abil Huqaiq, shi ma manzon Allah ya tura special force sun je sun same shi. Shi ma irin the same da wancan Ka'ab bin Ashraf din, ya cutar da manzon Allah, ya zo Madina cutar da matan musulmi, ya yi kaza. Haka yake ɗiban kuɗi mai kuɗin tsiya ne yake zuwa yana ba Qurayshawa da kafirai cewa a zo a yaƙi manzon Allah. Yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha summa takunu alaihim hasara summa yughlabuna. Wa yuqalu, wasu na cewa Salam bin Abil Huqaiq, wasu ka ce sunan shi ne Salamu ibn Abil Huqaiq. Kana bi Khaybara, aka ce da ya kasance a Khaybara, maƙotaka da Madina kenan. Wa yuqalu, suka ce fi hisnin lahu bi ardil Hijaz, yana zaune ne a wani gari wanda ke killatacce a yankin ƙasar Hijaz. Wa qala Zuhri, Imamu Zuhri ke cewa huwa ba'ada Ka'ab bin al-Ashraf. Wannan mutumi, wannan operation da aka yi masa ya kasance bayan an kashe Ka'ab ibn Ashraf kenan, ba lokaci ɗaya wasu na ga lokaci ɗaya wasu gashi nan, amma dai na'am, bayan Ka'ab bin Ashraf aka kashe shi. Malaki qala hadathani Ishaq bin Nasr qala hadathani bin Adam qala hadathana bin Abi Zaida an abi Ishaq an Bara bin Azib radiyallahu anhu ma qala ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rahadan ila Abi Rafi'in فدخل عليه عبد الله بن عتيق بيته ليلا وهو نائم فقتله. Cewa daga Bara dan Azib, Allah ƙara masa yadda, yace ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rahadan ila Abi Rafi. Manzo Allah sallallahu ya aiki wasu jama'a wanda ba su kai 10 ba zuwa ga Abu Rafi. Fadakhala alai Abdullah bin Atikin, Abdullah ibn Atikin ya shiga wajen sa lailan, a baita gidan sa lailan da dare, wa huwa da'im, yana bacci, fa qatalahu, sai kashe shi. To wannan addun kwala magana kenan. In Allah kai mu kafin gaba shi za zo a falla filla shi ma mu ji strategy da shi ma ya ɗauka saɓan na Muhammad ibn Maslama wajen zartar da aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu ja birki nan sai insha Allah, sai Allah kai mako na gaba. Abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, laifukan mu da kurakuran Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم.